Kuna tare da wannan tasha ta Bahsan, tasha ce wadda take kawo maku al'amuran yau da kullum a kafafen yada labarai na zamani kama daga YouTube, Facebook, Instagram. Kuma barka da kasancewa tare da ku a ci gaba da sauraronmu da kuma kallonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Tare da ni a wannan ɗakin namu ina tare da Injiniya Bello Muhammad Bashir, tsohon ɗan takarar Gusau da Tsafe a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NRM mai alamar ƙudan zuma, kuma sakataren wake da shinkafa na jihar Zamfara. Ƙungiya ce wadda take fafatukar a zaɓe a yi zaɓen cancanta.
Kuma in ce ƙasa gaba ɗai na kafa sabuwar gwamnati, wa'inda akwai kiraye-kirayen da muke so mu yi ga al'ummar jihar Zamfara ko kuma mu ce ga ƙasa gaba ɗai akan wasu ci gaba da kuma wasu abubuwa da suke faruwa waɗanda shafi al'ummar jihar Zamfara.
To injiniya, gashi an mai girma gwamnan jihar Zamfara Excellency Dauda Lawal Dare ya
Shinhiɗa ta cewa mu ƙungiyar mu ta wake da shinkafa, kuma in ce maka cancanta ko a zaɓi cancanta, to har gobe muna nan muna sa ido kuma muna leƙawa lungu da saƙo na jiha ko kuma ƙasa baki ɗai ta hango wurin da gwamnati ta mai da gaba ko kuma kan wasu ayyuka da take yi, inda ta yi abin da ya dace. To shirye muke, dama mun gaya muku domin mu fito mu yaba mata, inda kuma muka hango wani obstacle wanda ta samu, kuma shirye muke mu zo mu kiraye kiraye domin a gyara. Kamar wa'annan kwamishinoni wa'anda aka fara rantsarwa a jihar Zamfara, to alhamdulillahi, alhaƙiƙanin gaskiya muna mai masu jinjina ma His Excellency Dauda Lawal game da zaƙulo wa'annan jajirtattun mutane da ya yi wa'anda ya ba kwamishinoni, saboda alhaƙiƙanin gaskiya lokacin na fara jin sunayensu ni ban san su ba, domin akwai wuraren da muka yawo lokacin kamfen domin duba mutanen da ake yawon kamfen da su, da yawa da jikinsu mu ma taɓa ganin sauran kamfen ba. Amma radda muka haɗu da su a assembly, House of Assembly, radda aka gabatar da su, to CV su shi ya muna bayanin ko su waye ne ta hanyar wuraren da suka aiki, inda wuraren da suka riƙa na gwamnati, sannan da gudunmuwar da suka ba ƙasa da kuma ita kanta jihar Zamfara da kanta baki ɗaya.
To honorable, kenan kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gaskiya wa'annan mutane da aka zakulo sosai muna kyautata musu zato, kuma insha Allahu za su yi abun da duk kwamishin da ake jihar Zamfara wasu taɓa yi ba. Saboda me nace haka? Mun lura kuma mun kirge, mun ga ko su waye ne, mun ga wuraren da suka aiki kamar da gaya ma a baya, sannan kuma mun san ko su wane ne yanzu. Don haka muka kyautata musu zato akan insha Allahu za su kawo ci gaba ga wannan jiha tamu ta Zamfara.
To kasancewa kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kiraye-kiraye a zaɓi cancanta, kuma yanzu za mu koma a gwamnatin tarayya. Mun ga yadda gwamnatin ta cire tallafin man fetur, yadda ta ce kuma za ta ba da wani tallafi. Wasu masana suna cewa wannan abin ya zama makamai na cewa an ce a cire tallafi kuma a ba da tallafi, kuma al'ummar Najeriya suna ci gaba da ɗanɗana kuɗarsu na irin tsadar rayuwa. Kusan dukkan wani abu da za a yi yanzu sai da harkar mai ko kuma harkar transport da sauransu. Za a ga mutum ya sau kaya ma daga kudu ko wani wuri wanda za a ga ya so su da kuɗi ƙanana, amma saboda transport sai ga abu ya maka. Ya kake ganin wannan tsari da kuma wannan abu da gwamnatin tarayya ta yi, shin ya dace?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka kai wannan tambaya ta game da subsidy, to shi dai mu musulmai so da yawa duk abin da ya faru muka mai da kayanmu ga Allah, saboda shi ya ce dukkan tsanani yana tare da sauƙi, kuma dukkan sauƙi in ka ga yawa to ka ɗan saurari wata jarabawa ta tsanani. To abin da muka ɗauka wancan kwanakin baya an ɗan ji sauƙi, don haka shine sa muka samu jarabawa kuma ta tsawaitar ko kuma ta tsanantar abubuwa. Tabbas yanzu muna lokacin inflation, ko duk price ɗin da ka sani ko kayayyakin masarufi suna hawa ta sanadiyar me? Cire wannan tallafi da aka yi. Kuma idan ka duba wata mahanga, cire wannan tallafin da aka yi ba an cire shi ba ne don 'yan Najeriya, an cire shi ne don wasu ƙasashe na Afirka waɗanda a kusan ga Najeriya waɗanda ka amfana da wannan tallafi da mu. Yau an baka ka zo sayan tankan mai, za ka kai ta Togo ko za ka kai ta Nijar ko wasu ƙasashe waɗanda ke kusanci da Najeriya, haka za ka saye shi da wannan subsidy ɗin. Ba wai za ka ce ai nan kaza Togo zan kai shi ba, don haka a sai min yadda ya kamata in sai mu, a'a.
Wannan subsidy ne za ka ɗauka ka je ka kai ma ƙasashen waje. To shi ne sa gwamnatin ƙasa ta ga ya dace a taƙaita abun cewa ko kuma gaba ɗaya dai ma a cire shi, har mu ɗin har su ɗin kowa ya sha wayar, amma daga baya za ta hito da wani shiri daban wanda za ta sauƙaƙa ma ko kuma za ta tallafa ma al'umma, wanda su 'yan Najeriya kaɗai za su sauƙi ba tare da 'yan wa'ancan ƙasashen ba. A gwargwaron binciken da na yi kenan ko fahimta ta ga wannan subsidy da aka cire. Amma idan na ce maka mutane ba su cikin matsala ko ba su cikin wahala, wallahi ƙarya nake ma. Yunwa ɗai wadda ta addabi al'ummar jihar Zamfara yanzu ta ɗai ta ishe su, ko kuma in ce ƙasa baki ɗaya. Kuma dole sai shugabanni da wasu masu hannu da shuni sun yi ƙoƙari sun zo sun tallafa ma al'umma game da wannan hali da suke ciki.
To ya kake ganin takun saƙa sabuwar wannan gwamnati? Duk da yake wasu masana sun ce a yanzu bai cancanci a ce an auna gwamnati ba, ƙila nan sai shekara 1 ko shekara 2 haka. Amma ka a naka mahanga a matsayinka sakataren ƙungiyar wake da shinkafa, ƙungiya a zaɓi cancanta, ya kake ganin ma'aunin sabuwar wannan gwamnati? Shin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
Alhaƙiƙanin gaskiya, musamman ita gwamnatin ƙasa, gaskiya akwai 'yan kurakurai da aka samu ta duba wayansu mutane wasu cancanta ba, aka ɗauki wasu matsayi aka ba su, musamman na ministoci. Ga addinin mu na musulunci ko ga shari'a ma kowace iri ce, laifi ne a ɗauki mai laifi a ɗora shi ga wani matsayi wai don takamai ya ba da wata gudunmuwa ta siyasa ko kuma ya ba da ta gudunmuwa ga shi wannan ɗan takara. Ba a rasa hanyar da za a taimake shi daban-daban, amma da ya ɗauki jagorancin al'umma bayan an san ya zalunci al'umma ko kuma an san bai cancanta ba, wai don tunƙaho da ya taimaki wannan gwamnati aka kafa ta, wai a ɗauke shi a bashi. Haka mu ma a nan jiha, in ka lura shi aka duba nan jiha, an duba cancanta ne. Akwai da yawa daga cikin mutanen da gaya maka wanda aka ba mu kwamishinoni, mu ba mu taɓa ganin su ba ma wurin campaign ko wani abun da shafi siyasa. A transition committee ma babu su, amma yau mun waye su, mun ga sunayensu cikin kwamishinoni ko su maye mukamin gwamnati. Mutane 'yan siyasa da sauransu da yawa ba su ji daɗin abin da ya faru ba, amma mu da muka je muka hanga, muka duba profile ko kuma muka duba CV nasu, sai muka gano cancantattu ne. Saboda mu yanzu siyasa ta wuce, ba magana siyasa ba ce, magana gina jihar Zamfara ne ko kuma aza ta turbar da ta dace. Bayan yanzu an za a baka mukami ba ne don a tunanin akwai mutum 100 ko mutum 1000 bayan ka, ko kuma a za a baka mukami ne ko kamar yadda aka saba da a ce wai wane shi a riƙe da local government kaza, don haka tun da ya ba da gudunmawa na kafa gwamnati, don haka kawo mana kamishina kaza da SA kaza da wane ne kaza. Ba a bi cancanta ba. Amma sibin kai yayi bayanin kowa a kai daga inda ka hito ko daga ina ne. Kamar yadda muke roƙo ko yanzu wayannan mukamai da za a yi na ciyamoma ko kantumomi da za a yi nan gaba, muna roƙon wannan gwamnati mai daraja gwamnan jihar Zamfara da ta Dauda Lawal a ƙara ya haƙuri, a duba a zaƙulo wayannan mutanen cancanta kamar yadda aka yi ga kwamishinoni. A ruhe ido, kada wai a duba wai wahalar mai kai kuwa ne. Mu yanzu makomar jihar Zamfara muka dubo, ba wai makomar siyasar jihar Zamfara ba, don yanzu lokacin siyasa ya wuce. Ta yaya za a aza jihar Zamfara ga blueprint ko ga wata hanya wadda ta dace mu shi a gaban mu yanzu? Ba ni ba, ba kai ba, ko ga wane ne abbe cancanta ba, mu mun goyi baya ko muna roƙon gwamnati kan duk wanda bai cancanta ba ga kowane matsayi ne kada a bashi, amma dai kuma ban hana a taimake shi ba. A duba gehen da dace, akwai aiki da ake ba da na contract, akwai kuma wasu ayyuka da ake ma dai iya baka ga sunan barkatai wanda za a iya taimakon ka. In kai dan kasuwa ne, ai za a taimaka ma da jari. Ba laifi ba ne don a baka jari kyauta ko kuma a baka bashi ka je ka riƙa dawo da su a hankali.
Amma injiniya, abin da nake so ka sani, so da yawa za ka ga an ɗauko masu ilimi an aza ga mukamai, kuma ƙarshe ba su taka wani rawar da ya dace a ce ma sun yi abubuwan da ya dace ba. Wani bi za ka ga an ɗauko ma mai sakandare amma zai taka rawa. Kana ganin mukamin irin na siyasa ai ba maganar qualification ba ne ko menene, ana maganar wane ne ke iya delivering, kamar yadda wasu masana ke faɗi. Akwai wanda za ka ga professor ma ne, wani dakta ne, amma ƙarshe sai ya kasa yin abin da ya dace, sai a ɗauko wani mai diploma ko mai SSCE. Kana ganin harkar qualification tana da alaƙa da irin waɗannan mukamai?
Kwarai kuwa tana da alaƙa da shi, saboda yanzu ba siyasa da za a hau turmi ne ko drum a je a yi bayani, shine field ɗin ɗan siyasa wannan. Ko baka taɓa primary school ba, in dai kana da wayewa ko da sanin siyasa, zaka iya zuwa ka yi bayanai kuma su shige mutane kuma su gamsu, kuma ka kirawo ko ka jawo hankalinsu kuma su bi ka. Ba amma dai ga haɗa ta administration, ga hudda ta lissahi, ta lissahi ta finance ko wani abu, to dole sai an je an bi wanda yake field ne, wanda yake ƙwararre. Shine saka ji ana magana technocrat, the professional kenan. Ba laifi ba ne a je a nemo technocrat ɗin nan a yi amfani da su. Mu mun yadda ko da ba su taɓa aiki, inda yan asalin jihar Zamfara ne, A je a ɗauko kai in ma su za a ɗauko daga wani in ba mu da irin su wanda na hi 'yan jihar Goge, a je a kawo su mana. Mu cin gaban jihar Zamfara muka buƙata, ba wai siyasa ba. Yanzu mu mun gama siyasa. Ka ƙara jin mun hito mun ci ko mun ƙara magana wani bai cancanta kada a zaɓi wani ko a zaɓi wani? A tun da aka kafa gwamnati ba ƙara jin mun ƙara wannan ba. Yanzu inda muka mai da gaba, shin su wane ne na cancanta? Shin wa'annan da aka kawo aka ba appointment, shin sun cancanta kuma sun cancanta ba? Kuma shirye muke da ko yanzu mun ga an ba wasu inda ba cancanta ba wani appointment, shirye muke da mu kalubalance su kuma sana ba da shawarwari. In dai akwai wasu wa'anda na hisu, to za mu ce a ɗauko su da Allah, a yi compare and contrast, a hidda wanda ya cancanta. Dan Allah wannan ya hankuri, a samu gihin da za a taimake shi, a ba wannan ya ci gaba da wannan aiki.
To idan muka koma a matakin ƙasa ma, za mu iya cewa mutane na cece kuce akan ba da wasu mukamai da aka yi. Kuma wasu masana suna cewa duba cancanta a ba mai ilimi daidai ne. Wani bi kuma bin abi qualification ko ba shi ba ne ba, saboda an saba masu ilimin kamar yadda ne can ba, amma ƙarshe ba su yi komai ba. Sai kuma a zo a ba wanda bai da qualification an kuma yi. Kamar yanzu ministan tsaro da ake magana, state minister tsaro da kuma babban minista. Shi Badaru kowa ya san harkar kuɗi yayi, accounting yayi, kuma ɗan kasuwa ne. Kamar na Zamfara da Matawallen Maradun, shi kuma za a iya cewa shi ma kamar ba harkar tsaro ya karanta ba da sauransu. Kana ganin ba da irin wayannan abubuwan ba magana?
Don haka method biyu ne, kowa da karin nashi method. Kai kana malamin makaranta, dole maybe kayi NCE, za a gaya maka akwai wasu methodology of teaching wa'inda za ka riƙa amfani da su wurin calling attention na student naka, ta yaya za su fahimce ka da sauri, saɓanin wani wanda bai da methodology of teaching, in ya zo tsaye cikin aji, wurin da zai tsaya ma, inda zai tsaya gaban allo bai ma sani ba. Sannan yana rubutu, yana karantar da yaran, ko yana rubutu na explanation ne ko ya ne, bai ma sani ba. Kawai zai yi musu abun da ya iya, kawai tashi ta shi, kaga daban ne. To haka su ma ga wayannan bawan Allah da aka ba wannan appointment, mu dai muna fatan Allah ka sa su zama alheri ga mutanen Najeriya. Amma ba wai tun da Allah riga ya ba su, ba za mu koma magana cewa sojoji ba ne ko wannan kujera ga wanda ya kamata a ba ita, tsohon soja ko tsohon ɗan sanda ko wane ne. Ga yanzu ba shi ba ne gaban mu. Mu dai abun fatan mu, Allah ka sa su zama alheri ga mutanen Najeriya gaba ɗaya. Sannan wani abun farin ciki na da jin daɗi, shi wannan Dr. wannan Bello Matawalle da aka ba shi wannan kujera, watakila sun yi dubo ne da cewa matsalar tsaro ta yi addaban mutanen arewa, musamman jihar Zamfara. Shi ne sa suka duba suka ba shi wannan appointment din. Kaga gobe ƙarya ne Bello Matawalle ya tashi jihar shugaban ƙasa ya ce wai an ƙi turo sojoji jihar Zamfara ko an ƙi turo 'yan sanda ko jami'an tsaro kan a kama jihar Zamfara ɗauki. Yau muna jin an ce an kashe mutum 10 tun da ya shiga ofis, ko mutum biyu ko mutum ɗaya, kai ko wani aka mara da sunan wai cin mutunci ko zarafi. To mun san ko laihin wane ne. Laihin Dr. Dauda Lawal ne da laihin Matawalle. Su biyu nan sun isa yin su magance mana matsalar tsaro, ba ma ta jihar Zamfara ba, ta Najeriya gaba ɗaya, saboda shi ta Najeriya the whole state yake representative.
Amma kana ganin ba ai ba fatin su guda ba, kana ganin wanga aikin zai yi? Wani kira za ka yi na cewa su haɗa ƙarfi da ƙarfi?
In ka ce
Duk da yake akwai bambanci, ka tuna fa shi da Dauda Lawal Dare shi ya gaji gwamna Bello Muhammad Matawalle, kamar shi ya anshi mulki aka yi takara, kuma ƙarshe kuma ba fati guda ba ne. Kana ganin wanga aiki zai tafi kuma ba fati guda ba? Kana ganin zai tafi yadda ya dace ko?
Wannan ya rage wurin su, Allah yana ganin su.
To wani kira za ka yi?
Mu dai mun san an gama siyasa jihar Zamfara yanzu, sai nan da bayan shekara 3 da wasu watanni za a ƙara da siyasa. In suka ci gaba da siyasantar da abun har ya kai ya haifar mana wata matsala kan siyasa, wasu diba wai wannan APC, wannan PDP, ko wannan wani yaƙi wani cikin su, to sun yaudare mu kuma sun zalunce mu, kuma Allah ba zai ba su ba. Amma abun da muka kira gare su, su haɗa kansu. Siyasa ta wuce, a aje ta. Ɗan Zamfara ne Dr. Dauda Lawal, ɗan Zamfara ne Dr. Bello Matawalle. Kuma duk abun da suka ikirari ko lokacin da suka fito takarar gaba su, ya za a yi a ceci za Zamfara game da tsaro, haka suke ta faɗi. Don haka yanzu dama ce suka samu da za su yi amfani da ita. Don ban taɓa ganin wata jiha ba ta samu irin ga opportunity irin wanda suka samu the whole Nigeria. Don Badaru yana da matsalar tsaro a yankin shi, amma bai kai jihar Zamfara ba. Don haka Bello Matawalle shi a kusa ga sojoji, kusa ga jami'an tsaron Najeriya fiye da Badaru, saboda shi babban minista ne, iyaka kawai ta ba da umarni, na can busy wurin meeting wurin shi kuma wa'annan shi a tare da gwamnoni na 36 state na Najeriya, ko kuma shi a tare da wa'annan duk an post din shi an mai kusa gare su, kuma shi aka turawa ya wakilci babban minista kan wasu abubuwa. Don haka ya yi kusanci da jami'an tsaro, ya yi kusanci wurin samu ne ya kawo taimako na gaggawa Da wannan babban minista din, don mu abun da ka ɗauka ma mu ya babban ministan wa kujerar da aka bashi. Don haka muna ji daɗi kuma muna alfahari da wannan kujera da aka bashi, kuma muna mashi fata alheri, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya riko da hannayensu su sa ya zama sanadiyar su ne samun tsaro a jihar Zamfara.
To cikin minti 2, wani saƙo gare ka ko kuma abin da kan mance wanda ba faɗa ba cikin minti 2, sai ka isar da al'ummar jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya.
To alhamdulillahi wahada, kamar yadda ka ji na yi godiya ga Allah subhanahu ta'ala a baya, gwargwado mun fara samun sauƙi a jihar Zamfara ta wasu abubuwa waɗanda muka rasa a baya, musamman reforming ɗin jihar Zamfara, ko kuma in ce ita Gusau capital ta jihar Zamfara. Ina saurare ko kuma ina leƙe-leƙe cikin medias, ina ganin wasu ƙorafe-ƙorafe da NG13 suke yi game da an ɗauki wasu manyan mukamai an ba Gusau local government, ko kuma an fara aika na ci gaba a matakin Gusau local government, wa'inda ni ban ga wannan abun ce ku ce ba, saboda mi ita jihar Zamfara babbar capital ɗinta ita ce Gusau local government. The whole Zamfara State da Gusau capital ce ko kuma da capital ce suke alfahari da ita. Idan ya zama an ƙyale ta, ba a fara gyaran ta ba ko kuma ba a inganta ta ba, an koma wasu local government aka inganta, to ba a taimaki jihar Zamfara ba, gaskiya magana gaskiya. Don haka duk ɗan 14 local government na jihar Zamfara yana da haƙƙi da Gusau local government. Idan baka aiki cikin Gusau local government, kana da gida. Idan baka gida, kana da mota. In baka da mota, kana da babur wanda kake hawa. Don haka duk an zo an gyara jihar Zamfara, kamar an taimake ka ne, an taimaki ƙauyen ku ne, saboda duk abin da za ku je ku nomo ko ku samu a ƙauyukan ku, a nan jihar Zamfara ku zuwa ku ci shi. Kuma Gusau local government mun samu rashin sa'a ne, duk da ke haka Allah ya kaddara cewa an ka fara yin gwamnan jihar Zamfara wanda ba dan Gusau local government ba. Da shi aka fara yi, da ina mai tabbatar maka da cewa da tuni jihar Zamfara, ko in ce Gusau local government, ta daɗe da daidaita ka haɗa da ka haɗa da sauran jihohin da aka yi musu abin nan, aka ba su state tare. Amma farawa da wasu local government shi ya haddasa matsala. To yanzu is our turn, ta jiyo gare mu. Don haka dole ne mu ji kishin jihar Zamfara, mu yi kishin capital, ko da daga ina muka fito, ko da daga Bakwai muka fito, dole ne mu yi kishin local government ɗin Gusau, saboda ita ce capital. Dole a sabunta ta, a ƙawata ta da aka ƙawata wasu local government na wasu jihohi. In akwai yadda za a yi mu a maida ta ko Abuja, idan za a yi amfani da 90% na allocation ɗin jihar Zamfara a kashe mu Gusau, a bunƙasa ta, a gyara ta, mu ba mu da problem ɗin komi. Kuma wayannan kwamishinoni da suke magana an ɗauke manyan kwamishinoni ne an ba Gusau local government, kada su manta da abubuwan da na faru baya. A duk lokacin da al'adar siyasa ce, duk lokacin da aka ce gwamna ya hito daga zone kaza, za a ga ya yi taimakon 'yan zone ɗinsu fiye da kowane zone ko kuma 'yan local government ɗinsu. Kuma ba laifi ba ne ai. Aka ce da sarki a gidan wasu, ai ƙara a gidanku, da a gidanku ma ƙara a ɗakin ku. Kuma ba a addini ma an yadda in ka fara samu, ka fara taimakon na kusa gare ka, sannan ka taimaki na nesa nesa. Balle wannan gwamnati ta Zamfara da aka yi ta jihadi, kaga mu ba wani mutum wanda ya sai hito ya bugi gaba ya ce wai shi ya jihar Zamfara. Talakawan jihar Zamfara suna yi ta, musamman 'yan Central Zone. Don haka mu ba mu ga laifi ba don an ɗauki wannan mukami an ba su, ko ba komai da sun cancanta. Mun diba CV su kamar yadda gaya ma, mun ga mukamin da suka taɓa riƙa, mun ga inda suka yi aiki. Don haka waɗannan mutane cancantattu ne, kuma muna kyautata musu zato, kuma muna musu fatan alheri, muna roƙon Allah ya riƙo da hannayensu domin su ciyar da wannan jihar tamu ta Zamfara gaba baki ɗaya.
To masu kallon mu da sauraron mu, muna godiya bisa ga wannan fashin baki da kai mana, kuma kasancewa ba shi ne karo na farko ba ka sa shigowa inda kake bayyana ra'ayoyinka akan abin da ya shafi al'amuran yau da kullum, kama daga siyasa, kasuwanci da sauransu. Muna godiya. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa duba da yanayin lokaci tare da Injiniya Bello Muhammad Bashir, wanda aka fi sani da tsohon ɗan takarar jam'iyyar NRM kuma sakatare na wake da shinkafa.